Akbar Sani. La ilaha illallah Sani. Ga yama ɗan sarkin Zakarawa Alhaji Musa. Ga yama jan wai amana gwarmai jan wai. Na gode ma Sama'ila Sakkwato garka Atiku gangare.
Dai kamar da kuke kallo wannan dambe na naira 150,000 tsakanin Shagon Aleka da shi da Alƙanin Bello. Ga dai damben nan za a taka shi a wannan gida na daidai garin Abuja. Ali Zuma wanda ya sa musu wannan dambe. To, ga dai damben nan tsakanin Alƙanin Bello, gashi nan yana ɗaga hannu kamar yadda kuke kallo. Shagon Aleka shi ma shine mai hula daga ɓangaren kudu. A Alƙanin Bello shine daga ɓangare na Jamus mara hula. Ga dai damben nan yanzu za a buga na naira 150,000 a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Za mu zara ido mu gani yadda wannan dambe zai kaya a wannan lokaci tsakanin Alƙanin Bello da shi da Shagon Aleka.
Ali Kanan Bello, Alika ya an gama akwai damben autan ma.
To, wallahi ga damben nan. Alƙanin Bello, Alƙanin Bello, Alƙanin Bello, Shagon Aleka, Alƙanin Bello, Shagon Aleka, ga dai damben nan. To, za dai mu ga yadda za a yi tsakanin wannan damben.
Ɗaya san gaskiya. Na Ali Kanan Bello, Ali Kanan Bello.
To, ga dai damben nan.
Faka faka fafata ma. Ka bari ya mai wasa. Daga, za su daga. Aleka, Ali Kanan Bello. Aleka, Ali Kanan Bello. Aleka dambe Bello yake to shi dai zai sai da zai yi bakin ƙoƙari ne.
Ga dai damben nan.
Sarkin waƙa an dawo. Da ganin dole Ali Kanan Bello, shagon Aleka. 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 Ali Kanan Bello. Dambe haka yake. Ali Kanan Bello yake to Ali Kanan Bello.
Wallahi ga damben nan kamar yadda kuke kallo. Alƙanin Bello da Shagon Aleka, billahi lazi. So yake lallaba ya cafke shi. So yake lallaba ya cafke shi. Ya ƙi yadda ya cafke shi. Gashi nan lallabawa, lallabawa yake cafke shi. So yake lallaba ya cafke shi, amma ya ƙi yadda ya cafke shi a wannan dambe. A idan ya bari ya dadume shi za a samu matsala. Shagon Aleka dai ya ƙi yadda Alƙanin Bello ya cafke shi. Idan ya bari ya daƙume shi, billahi lazi sai da ta yiwu. Ga dai damben nan, ga dai damben nan.
Saka dambe dan abu ga ne tun da dambe akwai jan over. Shagon Ali Kanan Bello. Shagon Ali Kanan Bello, shagon Ali Kanan Bello. Na Aleka ya ce to ina ganin ka na Ali Kanan Bello an aza mana kuɗi, an aza mai kuɗi mai takwasara bai zo ba.
To, ga dai damben nan.
Ina ya ce bari ya ɗauke dutsen nan saboda dutse akwai nauyi. Shagon Ali Kanan Bello.
A ga dai damben nan an koma kusan turmi na biyu kenan a wannan lokaci.
Yanzu ga zama tsakanin Ali Kanan Bello da shi da Aleka. Ali Kanan Bello ya leƙo Aleka ma ya leƙa, Allah sa a leƙo da kyau.
La ilaha illallah. Wallahi ya kai masa zungura. To, a ce a dafili kamar yadda kuke kallo, Shagon Aleka ya dan hankaɗa shi baya, amma labari ya ce a dawo cikin fili kamar yadda kuke kallo. Ga Alƙanin Bello nan ya dawo, ga dawo Shagon Aleka nan shi ma an zuba masa ruwa dai ya kuma dawo. To, labari dai ya ƙara busa, ciniki ya faɗa. Kusan dai wannan shine turmin ƙarshe, a shi za a yi kisa dan da wuya a tsallake wannan turmin, ko Alƙanin Bello ya bige a Shagon Aleka ko Shagon Aleka ya bige shi. Ga nan dai ana ciki dai za mu gani yanda ake da
Ko Amadi yana da 10,000.
ya riƙe shi fa. Abin ya zama kamar kokawa kokawa. Alƙanin Bello so yake kai ya bari ya danke shi, shi ma so yake danka shi ma ya so ya danke shi, shi ma shi ne ya bari ya riƙe shi ya cikume shi.
Cikin dambe ne fa. Yawa.
Saboda kai ya bari ya danke shi abin zai bayi matsala. In ya sake ya danke shi za a samu matsala. Ya dan samu ma matsala a goshinsa kamar yadda kuke kallo. To,
Ya zama laulayin shi sai a kora faga yan zuru.
gashi nan dai a wato ala shi wato Shagon Aleka ya dan samu ciwo a goshinsa sakamakon wannan dambe.
Ko naushi ne ko menene, gashi nan dai. Dan ba dai ba faɗa ba ne ba. Ali Zuma ya riga ya bawa Alƙanin Bello 100,000 ya ce, sannan Shagon Aleka bai 40,000, Shagon Abadi 10,000. Har riga an gama wannan dambe saboda ya samu rauni a goshinsa, abin da aka riga kai kenan. To ga Autan Mamman nan ya fito da kuke kallo, kuma wani yaro nan mai zafi shi ma Aminu Makwa, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To ga dai Autan Mamman nan, a Auta Mai Turare ne masa kiɗa a wannan lokaci, ana masa kiɗan Mamman Raba Gardama kamar yadda kuke kallo. Thomas kallon mu dai kamar yadda kuke kallo a wannan fili yanzu gashi nan. Autan Mamman ya fito, Aminu Shagon Makwa ya fito. Aminu Shagon Makwa dai bakude ne, kuma shi ma yaro ne mai zafi wanda ake masa lakami da Shagon Makwa. Wato damban su dai sai an tashi tsakanin shi da Autan Mamman. Wato dai za mu ga yadda wannan dambe zai kasance a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo wallahi. Dan ni musu babu Kano YouTube a analysis dai na dambe da mutane suke yi nake ji an ce yaron nan sai an tashi, to za mu gani sai an tashi ko kuma ba sai an tashi ba. A dai damban nan Autan Mamman an riga an busa, lafari dai ya riga ya busa. Ga damban nan Autan Mamman dai shine daga ɓangaren Jamus, a Shagon Makwa Aminu shine Aminu Shagon Maka daga ɓangaren Kudu. Ga dai damban nan. To ga lafari nan yana gaya musu a buga wasa ba tsaye-tsaye kamar yadda kuke kallo. To ga dai damban nan. La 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 la, da alama fa billahi lazi yaron nan da gaske ne. La la la. To gashi nan dai Autan Mamman ya raka shi. La ilaha illallah, yaron mai damba ne wallahi, amma da alama fa, amma da alama kamar da kuke kallo a yaro ya ji ciwo a baki kamar da kuke kallo. Autan Mamman ya ɗan casa yaron har ya buɗe masa, wato gefen ido ya buɗe kamar yadda kuke kallo a wannan dambe. Kai amma yaron yana da kyau gaskiya da alama, amma gefen idonsa ya buɗe a wannan dambe gaskiya. A wannan dambe a tashi haka ya isa kamar yadda kuke kallo, gefen gidansa ya buɗe, wallahi gefen gidan ya buɗe. Gefen gidansa ya buɗe a wannan dambe. A masu kallo. Alzuma, alhamdulillah, mutane da yawa za su zura ido sun ga irin wannan namijin ƙoƙari da kai a dambe, wanda ana ta tunanin ba za a yi damben da za a biya mutane ba, gashi an biya. Me za ka ce wa?
Haba, ba zaki ba, Ali Zuma ne ba. Dambe wani dambe ni buga. Ni dan dambe ne, kuma dambe ni buga. Wallahi in nasa dambe so 100 wani dan dambe bai zo ba. In wani dan dambe bai zo ba, abokin damben ka bai zo ba, zan ɗauki 30,000 kai da abokin damben ka bai zo ba in baka. In ko akwai abokin damben ka, za a haɗa dambe kala kala awa 'yan kallo su ji daɗi a wace.
Ba Zuma, duba da cewa yanzu mutane gashi sun nishaɗi da yawa a wannan wasa, sun ji daɗi da wannan wasanni da ka haɗa. Dama a ranka ka san za ka haɗa wannan wasan ko da ta kasance haka?
Wallahi ko da guntu ni ban sa raina in za a haɗa wannan wasa ba. Ni abin experience ne daga ciki da na iso cikin hili, ni dibi yan dambe, ni dibi wanga, ni dibi wanga, na san damben da za a haɗa a yi yan kallo, a yi musu dambe, ya musu daɗi a wace.
To Zuma, mun gode. Okay. To Ali Zuma, gashi maulidi yanzu za a yi shi ranar Laraba a wannan gida wanda ka haɗa gagarumin maulidi, wanda gayyata kake wa al'umma wanda suke nesa duniya da wannan shahararren maulidin da ka shirya shi wanda za a yi a wannan gida naka.
Wannan maulidi wanda ni saba yi yau shekara 3, sitat 36, kowane sitat na gayyaci kowa a gidan dambe. Ɗan mutum sun kai nawa gidan dambe zai iya ɗauke su, kuma za mu iya tarban kowa to a duniya, za mu iya tarban shi kuma mu ba shi masauki insha Allah.
Ali Zuma, wannan maulidi dama ka riga ka saba shi ko wannan shekarar ce za ka fara?
Wannan shekara ita ta uku, wannan shekara ita ta uku.
Da ni fara, lokacin da ni fara ana ganin wai mu yan iska ne, mu waye, wai ya za a yi maulidi gidan dambe? An kai maulidin da ba a taɓa yi ba in ba santara musu ba, ba taɓa maulidi Abuja irin wanda ni gidan dambe ba shekarar da ni fari. Wata shekara ta dawo ni wanda ya fi wancan, kuma bana in Allah da sai ya fi kowane lokaci da yadda Allah.
Ana ganin cewa maulidi ana yin shi ne da daddare, shi kuma dan ana buga shi da safe. Yaya aka tsara wasan? Za a yi wasan da daddare ne ko kuma za a yi wasa da yamma ne a yau maulidi da daddare?
A yi maulidi kuma san shi da isha'i aka ware maulidi, sai wayewar sahiya har gari ya waye. Shi ko dambe da mangariba ta yi an riga an wace.
To, a dai dambe tsakanin Shagon Alƙanin Bello da shi da ɓangaren Gurma, kamar yadda kuke kallo.
A daina kokowa gidan dambe, kokowa a cikin dambe haramun ne. Wata ₦500, sarkin mawaka, ni ₦50 aka ban ciki ka ganta na cire kai ga taka, amma kiɗan Shagon Lawalin Gusau ake so kai ko da na minti 2 ne. Eh, ka san kana da biyar ne ka ci kawo ba ka ji ba.
Wata kokowa cikin dambe haramun ne, haka roƙo a yi da munafici haram ne. To Allah ta mu dace. A madambatan gidan dambe, kuna dai ganin dambe na ci gaba, masu saidawa sun saida, waɗanda gari ya saidawa ciniki ya kaso mai dambun nama, ƙarshen nama kenan, dambu bai lalacewa. Shekaru wa shekaru, shekaru aru aru da an hada kanan Bello. Wanga ɗan siriri shagon waye, wanga ɗan siriri shagon waye na Amadi, na Amadi shagon waye. Bayan sanarwa ta zo, idan ka duba bana za ka ga bana biyu bakin ne guda.
To, ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo wannan dambe. To, ga dai damben nan an dawo tsakanin Shagon Alƙanin Bello kamar yadda kuke kallo a wannan gida na daidai. A wato dai Shagon Alƙanin Bello kuna ganin yaro ne mai naci dan banza. Shi da ɗan gajere dage kenan sarkin faɗa gashi nan. A dai damben nan wallahi dage sarkin faɗa a wannan lokaci. Ga dai damben nan wallahi da kowa suke yi kamar yadda kuke kallo Shagon Alƙanin Bello a wannan lokaci. Shagon Alƙanin Bello ba zai bige shi ko kuma ya bige Shagon Alƙanin Bello. La ilaha illallah. Shagon Alƙanin Bello ya juya. Billahi lazi Shagon Alƙanin to wannan dambe dai ga nan dambarwa ke. Komai zai iya faruwa a wannan dambe, kowa zai iya faruwa. Shagon Alƙanin Bello ya bige shi. Ya yi nasara ya bige shi kamar yadda kuke kallon. To wannan dambe da kuke gano da Shagon Sama'ila daga ɓangare na kudu a wannan lokaci shine mai dan gashi, amma ga nan yana ba shi haƙuri a damban dai ya to shi dan ɓangaren Gurma dan kamar yadda kuke kallo. Shagon Sama'ila wannan yaro mai su mai gashi, wallahi yaro ne mai dambe sosai a dambansa, bayi da wasa sosai a dambe. To a'a, ga dambanin tsakanin tsohuwar bataliya Inda da shi da a Shagon Ino Dogo. Shagon Ino Dogo shine mai farin wando daga ɓangaren Jamus, Inda shine daga ɓangare na kudu kamar yadda kuke kallo. Tsohuwar bataliya ce a wannan lokaci dai da kuke kallo, ga nan sun taka wannan dambe tsakanin Inda ga damban nan tsakanin to Shagon Inuwa shine mai farin wando daga ɓangaren Jamus, shi da Shagon Inda la'ila da shi da Inda din Nufawa.
Inda ɗan Nufawa ga dai damban nan da shi da Shagon Inuwa, Shagon Inuwa da shi da Inda. Inda ila ila wallahi gashi nan fa. To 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 to.
Yawa ga dan bayan da Inda da Shagon Inuwa, Inda Shagon Inuwa, Inda Shagon Inuwa dan gandi ne, Inda Shagon Inuwa kai dan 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 dan
To ga dai damban nan.
Ta a da Inda da Shagon Inuwa dogo, Allah ka ba mai rabo sa'a. Idan Allah ya kai mai an jima bakin dan gandi.
To wato a Shagon Inuwa ya ɗan fashe makai a duk da ciwo ana ba shi ruwa a gani a wannan lokaci.
Baki na baki ne kake mini in ce a sa masa kuɗi.
To ai nan Shagon Ahmad ya share an koma damban. Gashi nan dai wato Inda da shi da Shagon Inuwa. Inda Shagon Inuwa dogo, Inda Shagon Inuwa. Gashi nan an yi kan yan jarida. Subhanallah. To ga damban dai da wani yaron Shagon Sama'ila da nake gaya muku, wani yaron da Shagon Sama'ila yaro ne na gaya muku mai dambe, gashi nan da shi da ɓangaren Gurmada, saboda yaron ba shi da na ga da alama dan ɓangaren Gurmadan nan ma yana da kyau a wannan dambe, saboda na ga shi yaron dan ɓangaren Gurmada mai bakin wando, na ga shi ma dai kaiwa yake yi kamar ba gobe, naushin yake kaiwa sosai. Shagon Sama'ila dai shine daga ɓangaren kudu mai ɗan farin wando da kuke kallo. To ga su biyun Sama'ila nan sun fito daga ɓangaren kudu kenan. Ga Shagon Aleka nan ma yana sanda, shi ma ya fito Shagon Aleka. To za mu gani.